الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
A natsa ‘yan uwa musulmai, mu fuskanci abin da ke gabanmu na sauraron zancen mahalicinmu. Allah kai mana dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kuma ita ce yinin huɗu kenan ga watan shida, wato wadda aka fi sani da Jimada Akhir, hijirar annabi na 1437, wadda ya yi daidai da yini 13 ga watan uku, wato miladin annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam a shekara ta 2016. To Allah kai muke roƙo cikin wannan yammaci bisa wannan nasara da kai mana na buɗe littafin gaba gare mu, ka ƙara mana dace da tsarkin niyya, ka karɓa mana ibadunmu, ka yafe kurakuranmu, ka kare mu da sharrin kawukarmu, ka kare mu da sharrin duk wani abin da ka halitta, duk abin da zai bakanta ranmu daura da addininmu, Allah kai mana ruwar haka. Abin da zai faranta mana rai daura da addininmu, Allah ka ƙara mana arzikin haka. Allah ka sa mu gama lafiya. Sai ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda ake karantar da mu yau da kullum. Karatun za ta ci gaba ne cikin wannan sura mai suna Suratul Nisa'i, surar da Allah yake magana akan kare haƙƙoƙin masu rauni maza da mata. To karatu za ta ci gaba ne daga kan aya ta 170 daidai, inda Allah yake kiran bayi da ya halitta na duk duniya. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen nan na duk duniya. Allah ya ce ku sani sanarwa daga Allah, qad ja'akumur rasul, haƙiƙa manzon nan mai girmar daraja ya zo muku, Muhammadu Rasulullahi. Ya zo muku ne bil haqqi bil qur'ani, ya zo muku ne da gaskiya, kuma gaskiyan nan ya zai ke muku da shi ne min rabbikum, daga gurin Ubangijinku, ba daga gare shi ba, ba min tilqa'i nafsihi ba. A'a, ya zo muku da gaskiyan ne min rabbikum, daga gurin Ubangijinku. To me ke akan ku daura da gaskiyar da ya zo muku da shi daga gurin Allah? Allah ya ce fa aminu, ku aminta, ku yarda da wannan gaskiya da ya zo muku da shi daga gurin Allah. Yardan ku da wannan gaskiya khayran lakum, shi ya fi dacewa gare. Allah ya ce wa in takfuru, idan ku kuka ki aminta da wannan ma'aikin da kuma aiken da ya zo muku da shi daga gurin Ubangijinku, to ku sani fa inna lillahi, lallai na Allah ne, lamul mulki, fa inna lillahi, lallai mallakan Allah ne, me ma fi samawati wal ardi, dukkanin abin da ke cikin sammai ɗin nan da kasai ɗin nan mallakan Allah ne shi kadai, bai yi tarayya da kowa ba. In ya ga dama sai ya damƙe kayansa ya kuntata muku. Waye ita ya tambaye shi kuma? Akwai shi? Allah ya ce wa kana Allah, to ni fa Allah ne wannan magana ya kasance aliman, masanin ku ne fiye da kanku, hakima, kuma shi ya tsara cewa ku bi littafinsa ta hanyar aike da ya aiko manzon shi da shi. Na'am.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تكونوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
To bayan ya buɗe maganarsa da kira wacce take amul umum, kira gama gari, duk wani mai hankali wadda aka ɗaura masa nauyin taklifa na bauta ya shiga ƙarƙashin wannan kira na ya ayyuhan nasu. To yanzu kuma sai yayi wani kira wanda yake khasul khusus, ya ce ya ahlal kitab, ya ku ma'abota littafin nan na Injila da Attaura, Yahudu da Nasara kenan. Yace ga hani daga Allah gare ku, ya ce da dai la taqlu fi dinikum, kada ku zurfafa cikin addinin, kada ku zurfafa cikin addinin. Haka mu ma kada mu zurfafa cikin addinin mu, kirkiran wani abin da yake ba Allah ne ya umarce mu da shi ba, domin Allah ya ce maka akan su wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanallahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah ya ce da wata bauta wacce suka fare ta suka kirkire ta, wacce Allah ya ce mu ba mu farlanta ta a kansu ba, kuma bisa rayawarsu ba su kirkiri wannan bautar ba sai don neman yardan Allah, amma ba Allah ne ya umarce su ba. Allah ya ce da wannan ya sa fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye bautar ta hanyar tsare ta ba, matsare ta. Don haka duk abin da ba Allah ne ya daura maka na bauta ba, kai ka kirkira ka daura wa kanka, ba ka iya tsare ta, kuma Allah zai kama ka da waye umurce ka. Allah ka tsare mu ya Allah. Shine Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, Yahud da Nasara, ya ce la taqlu fi dinikum, kada ku zurfafa cikin addinin. Idan ka lura za ga akwai ababa da al'ummar musulmai suka kirkira wa kansu, sun fi ba su muhimmanci fiye da wadda Allah ya umarce su su yi, wadda kuma sun fi ɗaukan wannan abin shi ke da matsayin bauta 100% fiye da wadda Allah ya umarce su. To kaga don haka ne yasa rayuwarsu ba za ta inganta akan wannan ba. Amma duk wanda ya tsaya akan na Allah, Allah ya yi masa alƙawarin zai rayar da shi kyakkyawar rayuwa. Allah ka samu tsaya akan naka. Allah ya ce na biyu, wala taqulu ala Allah, da ɗai kada ku yi shishigi ku ɗaura furta wani magana bisa ga Allah illa al-haqqa, sai dai gaskiya kawai. Duk abin da za ku faɗi daura da Allah, ku faɗi gaskiya, sai ku zauna lafiya. Allah ya ce inna ma kawai abin sani Almasihu, shi wannan bawa na Allah mai suna Masihu, mai tafiya yana yaɗa alhairi addinin musulunci, addinin Allah. Isa shine Isa Ibnu Maryam, dan Maryamu. Me matsayin shi a gurin Allah? Rasulullahi, dan aiken Allah, jakadan Allah, wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ce shi Isa dan Maryamu, wacce alqaha ya jefa ta ila Maryama, zuwa ga mahaifiyarsa Maryam. Shi Isa dai har yanzu wa ruhun minhu, kuma wani irin numfashi ne na musamman daga Allah wanda ya sa aka busa a cikin cikin Maryam. Allah ya ce fa aminu billahi, ku Aminta da Allah ku Yahudu da Nasara, ku aminta da Allah ya ahla Muhammadin wa rusulihi, ku aminta da ‘yan aiken Allah. Kuma da ɗai na uku, wala taqulu thalathatu, wala taqulu thalathatu, kada ku ce Allah uku ne, Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah. Kada ku ɗaura faɗin wannan kalma, wannan kalma ta yi girma. Allah ya ce in tahau, ku hannu gabarin furta wannan kalma tun wuri, khairan lakum, shi yafi alhairi gare ku. Innama kawai abin sani Allahu shi Allah ilahu abin bawa ne, wahidun guda ɗaya takfiro. Kuma subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ay yakuna lahu waladun, a ce yau Allah yana da ɗa. Allah ya tsarkaka gaban wani me zai da ɗa? Yana buƙatar taimako? Yana tsufa ne? Yana gajiyawa ne? Balle ɗan ya taimake shi, balle in ya tsufa ya ba da ya masa shi ma da. Ta'ala Allah an zalik. Duk wani sifa ta nakasa Allah ya barranta gabarin wannan sifar duk inda take, sai ɗan adam kare shi ke tattare da wannan sifar duk inda ya kai da girman darajarsa da matsayinsa. Mai rauni ne shi, yana neman buƙata, yana neman taimako wani lokaci a rayuwarsa, duk inda ya kai da matsayinsa kuwa. Allah ba bai neman taimakon kowa, bai buƙatar wani ba gurin kowa. Allah ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ganiyyun ankum. In kun kafirce ku da ma duk wani halittar da ke ban ƙasa baki ɗaya, to Allah ma ya gaban buƙatar bautar da baya, kuma bai yadda ga bayinsa da su kafirce masa ba. Wa in tashkuruhu yardahu lakum, in kun gode masa to zai yi madalla da gode masa da kuka yi, ma'ana in kun tsaya akan bautarsa. Allah ka tabbatar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, yakuna lahu waladun, Allah yau yana da ɗa. Dalili domin lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk halittar da ya wayi gari cikin sammai da duk halittar da ya wayi gari cikin ƙasai mallakan Allah ne, duk na Allah ne. To Allah ya keɓe wani kuma ya ce wannan ne ɗana. Allah ya faɗi, Allah ya kasa kenan, kowa nashi ne, kowa halittarsa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kafa billahi wakilan, Allah ya isa wakili akan bayi. Na'am.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله، أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
To.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce in ku kun ji kyamar ku danganta Isa Almasihu ibn Maryam da cewa shi bawan Allah ne, to shi Isa akan kansa bai kyamar haka. Shine Allah ya ce lan yastankifa Almasihu, Isa ɗan Maryamu mai suna Masihu, mai tafiya yana yada alhairi addinin musulunci, shine kalmar masih. Shi fa bai jin kyama, bai jin kunyar an yakuna abdan lillahi, da ya kasance bawa ga Allah wanda ya halitta shi ya zaɓe shi a matsayin manzo. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan ma mala'iku makusanta wa'anda ba sa saba wa Allah bisa abin da ya umurce su, su ma ba sa kyamar su kasance matsayin bayin Allah, sun yarda su bayi ne na Allah. Allah ya ce wa man yastankif, duk wanda ya ji kyama an ibadati, gabarin bautar Allah, ya ji kyamar bautata wa mahaliccinsa Allah, wa yastakbir, kuma ya girman kai bisa bautar Allah, Allah ya ce fa sayahshuruhum ilayhi jami'an, da sannu Allah zai taro su zuwa gare shi baki ɗaya, ya kuma yi musu hisabi akan aikin su.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Allazina amanu, amma wa'annan da suka miƙa wuya, suka yadda da Allah da aiken Allah da ma'aikan Allah, wa amilu salihati, kuma suka adonta yaddansu da Allah da aiken Allah da ma'aikan Allah da aiki na gari. Bayan sun yadda kuma suka yi aikin da ya gaskata yaddar, Allah maɗaukacin sarki ya ce sakamako da za su girba, fa yuwaffihim ujurahum, to ku Allah zai cikanka masu sakamakon, wa yaziduhum min fadlihi, kuma zai ƙara musu wani abu na kyautarsa. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga wa'anda suka kyautata mai kyau, ma'ana ga wa'anda suka kyautata aiki suna da kuma kyakkyawar sakamako da ƙari. Allah ka ƙara mana Allah. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa amman lazina stankafu, amma wa'annan da suka ji kyama, wastakbaru, kuma suka yi girman kai, ma'ana suka ji kyamar bautata wa Allah, suka yi wa Allah tawaye, suka yi bautata masa, fa yu'adhibuhum azaban aliman, to ku Allah zai azabtar da su wani irin azaba mai raɗaɗin gaske, kuma wala yajiduna lahu, ba sa samar wa kawukar su min dunillahi wani wanda yake ba Allah ba, waliyan, wani mataimaki, wala nasiran, waliyan wani masoyi, afwan, wala nasiran, balle mataimaki. A da su samu wani masoyi wadda sonsa ya kai makura gare su, wadda zai kuɓutar da su gaba ga Allah ba, balle kuma mataimaki wadda taimakon nasa ya kai makura gare su ya kuɓutar da su gaba ga Allah, ba zai yiwu ba. Yaya?
يا أيها الناس جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am. A sai duk wanda ya riki wani waliyi ba Allah ba, duk wanda ya riki wani mataimaki ba Allah ba, ya riki banza kuma ya yi hasarar rayuwarsa. Don shi wannan da ya riƙa a matsayin masoyi ko wannan da ya riƙa a matsayin mataimaki bai iya taimaka wa kansa ba, balle ya taimaki wani. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya waɗanda suka mallaki hankali na bauta. Allah ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa wani irin hujja, wani irin dalili ya zai ke maku na musamman daga gurin Ubangijinku Allah. Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukar zuwa gare ku da wani irin haske, mabayyanin haske a fili wadda za ku haskaka da shi ku samu rahamar Allah duniya da kiyama. Allah ka tabbatar da mu a kansa.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am, to ga hasken Allah nan wadda Allah ya saukar mana don mu haskaka da shi, mu samu rahamar nan, mu samu rahamar can. Allah ya ce fa amman ladina amanu billahi, amma wa'annan da suka aminta da Allah aminta na gaskiya wadda babu yaudara tattare da su, wa atasamu bihi, kuma suka yi riko da Allah kankan, shine wa atasamu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce sakamako da za su girba, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, da sannu Allah zai shigar da su cikin wani irin tausayi na musamman daga gare shi. Allah ka shigar da mu. Wa fadlin, da wani irin kyauta na ɗaukaka. Allah ka ɗaukaka mu, ka kyautata mana Allah. Allah ya ce wa yahdihim, kuma zai shiryar da su, zai gwada musu ilaihi, zuwa gare shi, siratan, wani irin titi, mustaqiman, miƙaƙƙen titi wadda babu karkata tattare da shi. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة
Na'am.
Wannan ita ce ayatun khatimatun min al-ayat al-miras fi suratul nisa. Allah ya ce yastaftunaka, suna neman fatawarka, ma'ana suna tambayarka, suna son ka ba su fatawa. Anan akwai wata magana, amma mai hankali ke ganewa. Idan da annabi ya yi hadisi, da fa wannan kalma da zai zo gaba annabi ba zai faɗe shi ba. Yastaftunaka, suna neman fatawarka kai annabi. Wani irin amsa annabi ya ba su? Yace qulillahu, kace Allah da ya aiko ni a matsayin ma'aikinsa, yuftikum, shi zai ba ku fatawa fil kalalati, cikin wannan matar ko wannan namijin da ake ce masa kalala. Allah ne zai ba ku fatawa ba ni ba. Inda annabi ya yi hadisi sai dai anan ya musu haddasana, amma tun da bai yi hadisi ba sai ce qulillahu yuftikum, ka ce masu Allah ne ba shi umarni, yace ka ce musu Allah ne zai ba ku fatawa fil kalalati, game da sha'anin kalala. To wane ne kalala? Allah ya ce inimru'un halaka, shine duk mutumin da ya rasu ko ka ce ya mutu, duk ɗaya ne. Laisa lahu waladu, kuma bai da reshi. Laisa lahu waladu, bai da reshi, ma'ana bai da ɗa ko ƴa, shi bai haihu ba. Amma walahu ukhtun, aka samu yana da wata irin ƴar uwa. To yaya lamarin gadonta daura da wannan kalalan zai kasance? Allah ya ce falahan nisfu, ita wannan ƴar uwa tashi tana da rabin abin da ya mutu ya bari, sai a raba dukiyan kashi biyu a bata rabi. Shine falahan nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ya mutu ya bari, a raba dukiyar biyu a bata kashi ɗaya. Haka Allah ya ce tsarin addininsa na musulunci, ba annabi ba. Annabi bai da dakal a cikin wannan, kuma bai da dakal ma na cewa komai sai in Allah ya ce ya ce ya ce, don ma'aiki ne daga Allah, dan saƙon Allah ne annabi, annabi jakadan Allah ne. Allah ya ce wa huwa yarithuha, shi ma wannan kalalan zai gaji kalalatu, shi ma zai gaje ta, amma sharadin ya gaje ta in lam yakul laha waladun, idan ita ma ba ta da ɗa ko ƴa, shi ma zai gaje ta. Allah ya ce fa in kana tafnatayn, idan su magadan na shi wannan kalalar ko na ita wannan kalalatun sun kasance su biyu ne, ‘yan uwanta ras wa'anda za su gaje ta ko za su gaje shi. Allah ya ce falahu maqtulusani, to suna da biyu bisa ukun mimma tarak, na abin da shi wannan kalalar ya rasu ya bari ko ta rasu ta bari. Sai a raba dukiyar kashi uku, a ɗibi kashi biyu a basu. Haka Allah ya ce. Allah ya ce wa in kanu wata rijalan wa nisa, idan ku su ƴan uwan nan na wannan kalalar da ya rasu ya basu ko ta rasu ta basu, ƴan uwa ne wa'anda suke a takuɗe maza da mata. Allah ya ce to sai a koma kuma hukunci na baya. Allah ya ce falis zakari, ga duk wani ɗa namiji daga cikin ƴan uwan kalala ɗin nan ko ƴan uwan kalalatu ɗin nan, mislu hazzil unsayayn, yana da kaso biyu na kwatankwacin kason mata guda biyu. Ma'ana yana da kaso biyu, in za a bai wa mace ɗaya to shi biyu yake da. Shi ne falistakar mislu hazzil unsayayn. Sai a koma kuma ga duk ɗa namiji yana da kwatankwacin rabon kason mata biyu. Ga duk ɗa namiji yana da kwatankwacin kason mata biyu. Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum, Allah da kansa yake bayyanar muku da wannan tsari, yana bayyanar muku ne an tadillu, saboda kada ku bauɗe, ku ce ko rasa yadda za ku yi. Ga wani ya mutu bai da ɗa, Bai da ƴa, to ya rabon gadon za ta kasance? Ku rasa yadda za ku yi. Sai Allah ya ce to annabi ana tambayan ka. Shi kuma annabi ya ce ai ni ma ban san yadda zan yi ba. Amma ka gaya musu in ji Allah, Allah shi zai ba ku fatawa da kansa ba annabi ba. To haka inda annabi ya yi hadisi, me kuke tunani ƴan uwana? Kuma ya yi hadisin ma da yardan Allah, kun ga sai musu haddasa na kawai ya wuce nan, magana ya kare. To annabi bai yi hadisin ba.
Malam, gurin can.
Eh.
Inda aka ce idan ya mutu.
Na'am.
Tana da a kasa biyu su ɗauki kashi ɗaya.
Na'am. Eh.
To ya aka ce wa huwa yarithuha.
Eh.
Shi ma idan ita ce ta mutu.
Eh.
Shi ma biyan za a raba nata.
Eh, to kaga shi yasa Allah bai ce maka komai ba, saboda ya gama maka bayani farko. Yadda za ta yin haka shi ma zai yi. Ka gane ko? Ai da ya zo kuma suna da yawa sai ce to a koma kawai yanayin yadda in uba ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata, a koma yanayin asalin wannan gadon, su ma haka za su ci. Shine Allah madaukakin sarki ya ce yubayyinu Allahu lakum, Allah da kansa ne yake bayyana muku ba annabi ba. Kuma yana bayyana muku ne an tazillu, saboda kada ku bauɗe ku rasa yadda za ku yi. Wallahu shi ko Allah mai wannan magana bi kulli shay'in alimun, masanin komai ne. Don haka ya san komai, shi yasa ya tsara muku yadda rayuwarku za ta inganta. Wani ba zai yi korafi akan an danne haƙƙinsa ba, matuƙar yana da jimma da kudurin addinin Allah yake yi, to Allah ya faɗi ga yadda za a yi. Sadaq Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya na'am, alaikum assalam.
Ni tambaya ta a wannan ayar da ta gabata ne ta baya.
Na'am. Na'am.
Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum anzalna ilaykum nuran mubina.
Na'am. Na'am.
Amma allazina amanu billahi wa atasamu bihi.
Na'am.
To wa atasamu bihi.
Eh.
Wannan zamirin wa atasamu billahi ne ko wa atasamu bi nuri?
Wa'tasamu billahi shine wa'tasamu bi dinillahi. Shine Allah ya ce ai na kawo wancan ayar da Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, magana kenan kawai. To Allah ka taimake mu. Allah muna roƙonka abin da muka yi daidai ciki, Allah ƙaunarka ne gare mu ka so mu da haka. Allah ka sa ya zama sababin tsirar mu duniya da kiyama. Allah kada ka sanya mana alfahari ko kuma da nuna iyawa cikin dukkanin abin da muke yi ba domin ka baya Allah. Allah ka haramta mana yi domin wani ya gani ya yaba. Allah ka azurta mu da ikon neman yabonka cikin duk abin da za mu furta ko mu aikata. Allah ka ƙara mana wadata ta imani, ka tsarkake mana niyoyinmu, ka yi mana maganin matsalolinmu ya Allah. Allah taruwanmu nan baki ɗaya muna tawassuli da ƙarshen wannan sura da Allah ka nufe mu da isowa. Allah muna roƙonka buƙatunmu na alkhairu baki ɗai ta nan da can Allah ka tausaya ka biya. Abin da ke damin mu game da matsalolin rayuwa Allah Ubangiji ka tausaya ka ɗauke mana shi, ka biye mana da rahama mai yawa wadda zai zama silan samun tsira a nan da can baki ɗaya. Ƴan uwanmu da suke kwance asibitoci, gidaddaki, waɗanda suke tafe da rashin lafiya a dukkunansu, Allah kai ka saukar musu da cutar kowace iri ce, babu mai warkar da su sai kai. Allah ka tausaya ka warkar da su. Akwai wani ɗan uwa kuma Allah ya masa arzikin karuwa na moto, ya samu ƙarin arziki na moto, yana neman addu'a gare mu. Allah muna roƙonka domin tsarkin sunayenka, fitina da yake jin tsoro tattare da ita da ma wa'anda ka mallaka wa ƴan uwa musulmai baki ɗaya, Allah ka yi mana kariya da Allah ka tsare dukkan nau'in haɗari. Allah ka sa kuma mallakansa da wannan dukiya da ka kare shi da ita ta zama rahama gare shi da mu baki ɗaya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. Masu neman haka ba su samu ba, Allah kai ke da shi cikin falalarka. Allah ka tausaya ka yalwata ƴan uwa musulmai da ire-iren wa'annan arziki ya Allah. Wasu gida suke so, wasu jari suke so, wasu kuma ba su da matsuguni da za su yi sana'a. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka tausaya ka biya. Allah ka tausaya ka biya, Allah ka tausaya ka biya, kuma ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƴan uwan musulmai a duk inda suke a ban ƙasa lafiya, ka zaunar da ƙasashen su lafiya. Allah jagoranci da ka ga dama ka azurta mu da ita, Allah Ubangiji ka yi masu jagora, kuma ka yi da mu duk juya Allah, ka sa addinin ka ne za ta bunƙasa. Duk abin da zai sa addinin ka ya na ƙasa, Allah ka yi mana rawar wannan abin. Allah ka sa mu gama lafiya. Bismillah wa
بسم الله الرحمن الرحيم.
na'am.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Mm.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Mm.
إن الله يحكم ما يريد.
Take magana akan abin da ya shafi muharramat, ababen da Allah ya haramta mana ta'ammuli da su gurin ci, da kuma wa'anda ya halatta mana ta'ammuli da su gurin ci. To Allah ka tsaida mu akan daidanka. To mai girma da ɗaukaka ya buɗe surar da wa'annan kalmomi kamar sauran surorin Alƙur'ani, sai dai suratul Tauba kadai ita ce Allah bai yi mata wannan kyauta ba. Allah ya ce kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunar Allah mai yawar kyauta mai yawar tausayi. Allah ka ƙara mana kyautarka da tausayinka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'annan da kuka sallama wa Allah ta hanyar yarda da shi da kuma yarda da ma'aikinsa da kuma yarda da aikensa. Allah ya ce ga umarni daga Allah: aufu bil uqudi, ku cika alƙawulla da kuka kukkulla tsakaninku da Allah da kuma tsakaninku da bayi ƴan uwanku. Ku cika wannan alƙawalin, kada ku yarda ku saba. Allah ya ce uhillat lakum, an halatta maku me? Bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima kwata an halatta muku. Kuma Allah ya ƙirga su samaniyatu azwaj, kamar su raƙumi mace da miji, kamar saniya mace da miji, kamar tinkiya ita ma mace da miji, ma'ana kamar tumaki kenan ko, kamar kuma awaki mace da miji. Duk Allah ya halatta mana ta'ammuli da su, da ma wasu dabbobin kuma ɓangaren tsuntsaye. Kada ka ce su ba ambace su ba, Allah ya ambata su a wasu gurin. Allah madaukakin sarki ya ce abin da ko ba za ku ci ba illa ma yutla alaikum, sai face irin abin da aka karanta haramcin cin su bisa kanku, ghaira muhillis sayd, ba tare da kuna halatta wa kanku yin farauta ba a halin wa antum hurum, a halin kuɗin nan kuna masu ɗaura niyyar yin aikin hajji, ma'ana kun riga kun shiga cikin haramcin yin aikin hajji, ma'ana kun shiga cikin ɗaura niyyar yin aikin hajji, kun yi bankwana da iyalanku. To akwai ababa da Allah ya haramta muku ku farauce su, kamar dabbobin da ake farauta na tudu. Allah ya ce to kada ku halattar wa kanku wa'annan farautar kuna cikin wannan yanayi na tafiya aikin hajji. Allah ya ce inna Allah, hakika Allah wanda ya tsara muku wannan tsari, ya halatta muku wasu, ya haramta muku wasu, ya hukumu ma yuridu, shi ke hukunta abin da yake so. Shi ya ga dama ya halatta muku halattattu, shi kuma ya ga dama ya haramta muku haramtattu, kuma ku kame ga barin haramtattun, ku tsayu akan halattattun, ibada ce mai zaman kanta, Allah zai biya ku. Menene?
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Na'am. Allah. Me ya kamata? Allah. Allahu akbar. To kun ga kenan duk sa'ilin da yau aka ce bawa ya ɗaura niyyar tafiya aikin hajji, ba wai sa wannan haramin shine kawai ba, a'a, da kayi ban kwana da iyalanka, an ce an kira ku, to magana ba ya ƙare, magana ya ƙare. Kana ban kwana da su, kana taka kafanka taku ɗaya, za ka bar gidanka, shi kenan ka shiga cikin wannan haramcin. Duk abin.
Da ya gitta maka na farauta wadda ake iya farautarsa da baya kafin ka riski kanka cikin wannan yanayi na tudu, Allah ya ce haramun ne kuma ka farauce shi. Idan ka farauce shi kuwa, to ku abin akwai abin da zai biyo baya wadda dole sai ka yi haka. Duk Allah zai gaya mana. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, shine a nan Allah ya ce ghaira muhillis sayd wa antum hurum. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku annan da kuka aminta da Allah, kuka aminta da aikin Allah da ma'aikin Allah, da dai la tuhillu, kada ku halartar wa kanku, kada ku halarta wa kanku sha'airallahi, haramtattun ababa da Allah ya haramta muku. Allah ya ce wala sharal harama, haka nan kada ku halartar wa kanku watan nan mai alfarma wadda Allah ya haramta yin yaƙi a ciki, kada ku halatta wa kanku yin yaƙi. Allah ya ce walal hadiya, haka nan kada ku halatta wa kanku ba da hadaya ba bisa tsarin da Allah ya ce a ba da ta ba, ma'ana ba ku kai muhallin da ya kamata ku kai ba, ku halatta wa kanku a matsayin haka. Allah ya ce kada ku yi haka. Walal qala'ida, haka nan kada ku halattar wa kanku wa'annan dabbobin da ake ɗaura musu alamomi na cewa lallai dabbobi ne wadda aka tanade su don yin hadaya. Kada ku halartar wa kanku ba bisa tsarin da Allah ya halatta muku ba. Allah ya ce wala aminal baital harami, haka nan kada ku halatta wa kanku farautar amintattun dabbobin nan da suke rayuwa cikin wannan ɗaki na Ka'aba. Allah ya ce su ma dabbobin ku sani sanarwa daga Allah, yabtaguna fadlan min rabbihim, suna biɗar wata irin falala ce, wata irin kyauta ce daga gurin ubangijinsu, wa ridwanan, da kuma neman yardan Allah. Kai kawansu a gurin falalan Allah suke nema da yardansa su ma. Don haka kada ku taba su, in ji Allah. Allah madaukakin sarki ya ce kuma wa iza halaltum, idan kuka kare aikin hajjin ku tsaf, komai ya kammala, Allah yake fasadu, to ku yi farauta abin ku. Dama shamakin da ya hana ku yin farautar, to Allah ya ɗauke maku shi ta hanyar tsare masa dokokinsa. Yanzu ko ku yi farauta tunda kun kare aikin. Dama aikin shi ya hana, ya sa Allah ya sanya muku wannan dokoki. To kun gama, ku yi farauta kawai. Barewa na gittawa, in ka samu dama buge ta, yanka, ka ci gaba da harkar ka kawai. Allah madaukakin sarki ya ce wala yajrimannakum, da dai kada ya ɗauke ku me shana'anu qaumin, iyayyan ku da kuke kin wasu mutane, an saddukum anil masjidil haram, domin sun kange ku gabarin isa zuwa ga wannan ɗaki tsararre, ɗakin Ka'aba, an ta'tadu, ku ce za ku ƙetare iyaka, ku kasa tsaida haddin Allah akan kanku. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku nemi taimakon taimakekeniyar junarku ne akan neman yardan Allah ta hanyar tsare masa dokokinsa, ta hanyar tsare masa dokokinsa, wattaqwa, da kuma jin tsoronsa. Allah ya ce wala ta'awanu, kada ku nemi taimakekeniyar junarku alal ismi, bisa saba wa Allah, wal udwani, da ƙetare iyakokin Allah. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah mahaliccin kowa da komai, kuma ku sani inna Allah, haƙiƙa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin damƙa ne. Damƙan Allah ba ta da daɗi, domin in ya kama bai sakewa, in ya kama ya kama kenan. Allah ka tsare mu. Na'am.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Na'am. Allah.
Taken suran ne. Allah ya ce hurrimat, an haramta, mamlil majhul, hurrimat alaikumu, an haramta bisa kanku. Ina na ibul fa'il din? Almaitatu, an haramta muku cin mushe. Mushen nan da kuka sani an haramta muku cin sa. Allah ya ce shi kadai? A'a, waddamu, haka nan an haramta muku cin jini. Haramun ne ka ci mushe, haramun ne ka ci jini kai musulmi. Wa lahmal khinziri, haka nan an haramta muku ku musulmai cin namar alade. Kai, ba mushe kadai ba, ba jini kadai ba, ba naman alade kadai ba, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da ma abin da aka yanka ta hanyar ambaton sunar wani Allah a kansa, haramun ne ku ci wannan abin. Allah ya ce wal munkhaniqatu, da dabbar da aka shaƙe ta sai ta mace, Allah ya ce haramun ne ku ci. Wal mawqubatu, da dabbar da aka jefo ta ta faɗo ta mace, Allah ya ce haramun ne ku ci. Wal mutaraddiyatu, da dabbar da aka turo ta daga sama ta gangaro ta faɗo ta mace, haramun ne ku ci ta. Wan nasihatu, da dabbar da ƴar uwarta dabba ta soshe ta ta mace, haramun ne ku ci ta. Allah ya ce wa ma akala sabu, da ma duk wani irin nau'in abin da shaggan daji suka ci, Allah ya ce haramun ne ku ci wannan abin. Me ya kamata ku ci? Allah ya ce illa ma zakkaitum, sai face abin da kuka yanka da hannunku. Allah ya ce kai wa ma zubiha ala nusri, da abin da aka yanka bisa wani irin nau'in tata wadda yake na kibawu. Allah ya ce wa an tastaqsimu bil azlami, haka nan kuma ku ɗaura, haramun ne ku ɗaura rantse-rantse da wani irin nau'in tata wadda shi ma ake kiransa azlam, wadda suke ce tambola. Allah ya ce zalikum fisk, wannan ababen da Allah ya kidanye kwata, Allah ya ce aiwatar da su ficewa ne ga barin yi wa Allah da'a, fasikanci ne. Allah ya ce al-yawma, a yau dai, a yau, a yau, ya isa alladhina kafaru min dinikum, wa'annan da suka kafurta sun ɗebe ƙauna ga barin addinin. Allah ya ce to da ɗai, fala takhshawhum, kada ku tsorace su, wakhshawni, ku ji tsoro na ne kadai, don ni ne garkuwanku da su. Ba mai kare ku game da makircin su sai ni kadai, don haka ni kadai za ku ji tsoro, ni kadai zan iya muku game da makircin su. Allah ya ce al-yawma, a yau dai har yanzu, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin ku. Duk abin da ake kira addini, Allah ya ce na kammala shi, na gama. Akwai abin da ya saura kuma baya wanda za a zo da shi bayan mutuwar annabi? Qur'ani ya riga ya cika tun annabi yana raye, bayan mutuwarsa kuma a zo da wani abu a ce wannan abin addini ne, kuma kai a matsayinka na mai hankali, hankalin ma na addini ka yadda. Allah ya ce al-yawma, a yau dai, akmaltu lakum dinakum, na kammala maku. Kai ka san kammalawa, duk abin da ake kira addini na gama kammala shi, babu abin da ya rage kuma. Yace kai wa atmamtu alaikum ni'mati, duk abin da za ku ci ku sha wanda zai zama cin ku da shan ku na wannan abin ibada ne, Allah ya ce na riga na cika. Kuma daga ƙarshe wa raditu lakumul islam, na yaddar muku da musuluncin nan dinan, shine addini. Wa raditu lakumul islam, na yaddar muku da musuluncin nan dinan, shine addini. Duk wanda yayi wani addini ba musulunci ba, yayi addinin dan, to wallahi ya bar Allah, Allah ma kuma ya bar shi. Domin wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya bi wani musulunci ya ce shine addini a gurinsa, kaga ko izalan ka da kake ba musulunci ba ne, dariƙan ka da kake ba musulunci ba ne, shi'ar ka da kake ba musulunci ba ne. Musulunci sunan shi musulunci, bai da alaka da izala ko shi'a ko dariƙa. Allah ya ce faman turra, duk wanda ya buƙatu, fi makhmasatin, Cikin wata matsananciyar yunwa, ghaira mutajanifin li ithmin, ba mai karkata zuwa laifi ba, dama can shi ba mai karkata wa laifi ba ne ta hanyar ta'ammuli da mushi. Allah ya ce fa inna Allah, to wannan bawan Allah da ya buƙatu cikin wata irin matsananciyar yunwa, ya sani cewa dai haƙiƙa Allah ghafurun, mai rufe laifin bayi ne, rahimin, mai tausayi ne. Sai ya samu mushensa ya narka, ko ya samu jininsa ya narka, ko ya samu naman aladansa ya narka. Allah ya ce zai samu Allah ne gafara ne. Dama can shi ba mai ta'ammuli da irin wa'annan ababen ba ne, amma saboda lalura, ka san Allah yana kishin rayuwar mu, Allah yana kishin numfashi, to haka nan kawai da zalunci ka kaje ta. Gashi abin da ya haramta mata ne, ya ce kuma ga wani dalili da zai zo haramun ya zama halal a gurin wannan numfashin, saboda Allah yana kishin wannan numfashin, saboda tausayi irin nashi, saboda kada shi ya zama azzalumi akan wannan numfashin, ya ce numfashin ta yi ta'ammuli da wa'annan ababen da ya haramta. Yau kuma ka zo ka kashe wannan numfashin bisa zalunci, ka ce kana so ka zauna lafiya, kana son kwanciyar hankali, ka kwakula idon numfashin, ka kashe, ka cire wani ainihin sassa daga jikin, ka ce wai kana da awon musulunci. To wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi, ba gaskiya kake yi ba, kana yaudaran kanka ne kawai. Ka koma ka yi sharholiyarka, ka zama ɗan ta'addan ka cikakke. In ana neman ɗan ta'adda, to masu yin irin wa'annan ayyuka su ne ɗan ta'adda. Amma duk wanda ya ce wa musulmi ɗan ta'adda, Allah ya tsine masa. Na'am, menene malam?
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Na'am. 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 Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunak, suna tambayanka kai ma'aikin tsira sallallahu alaihi wasallam akan me? Wai ma za uhilla lahum, wai mai aka halatta masu? Tunda sun ji ababen da aka haramta, to meye kuma aka halatta masu? Kaga inda annabi yayi hadisi, sai dai kawai ya ta musu bayani, sai ya ta musu bayani, ya ce an halatta muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to amma sakamakon bai yi ba. Kuma bisa faɗin Allah, Allah ya ce kul, ka ce masu, ka ce maganar na Allah ne ba na annabi ba ne, ka ce uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta maku daɗaɗan tsarkakan ababa ɗin nan da in kun ci za ku samu lada a gurin Allah. Allah ya ce kai wa ma allamtum, da ma abin da kuka ilmantar min aljawari na cucace-cucace, mukallibina, wa'anda kare kuke aika su su je su jiyowa dabbobin farauta ciwo su kawo muku. Allah ya ce tu'allimuna kunna, karnukan da kuke sanashe su, mimma allamakumullahu, irin abin da Allah ya ilmantar da ku na dabarbarun farauta, su ma suka zama kaman ku suka kware, sai ku tura su. Allah ya ce fakulu, na yadda ku ci, mimma, daga abin nan da amsakna alaikum, suka kamo maku, amma shi ma waskuru ismallahi alaihi, wa ambaci, ku kirayi sunan Allah bisa kan wannan abin da suka kama. Allah ya ce wattaqullaha, ku faji tsoron Allah, wattaqullaha, ku faji tsoron Allah, kada su kamo muku mushe ku ci, kada su kamo muku mushe ku ci, shine wattaqullaha, ku faji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ku sani cewa dai inna Allah, haqiqa Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawar bincike ne. Na'am.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن
Allah. Na'am.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya kuma ce al-yawma, a yau dai har yanzu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta maku daɗaɗan tsarkakar ababan ci da sha. Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum, abincin wa'annan da aka ba su littafi, Injila da Attaura, wa'anda ba su bauɗe wa tsarin Allah ba, sun tsayu akan tsarin Allah ta hanyar tsare dokokinsa, Allah ya ce abincinsu ma an halatta muku. Kuma wa ta'amukum hillun lahum, abincinku kuma an halatta masu. Allah ya ce kai wal muhsanatu min al mu'minati, da kuma katangaggu kamammu ba mazinata ba daga cikin muminai mata, su ma an halatta muku ku aure su. Yace wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, da kuma katangaggun tsararrun mata daga cikin wa'annan da aka ba su littafi gabaninku, su ma an halatta muku ku aure su. Ma'ana abinda Allah yake nufi a nan, kada ka ce Kirista. Wannan da ta yadda da Allah kamar yadda, domin abinda Allah maɗaukacin sarki ya ce ai, bayan sun gaskata Isa alaihi salam, Muhammadu Rasulullahi ya zo da Alƙur'ani suka gaskata shi, su ne Allah yake ce yu'tikum kiflaini min rahmatihi. Kuma su ne Allah yake cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا ألا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. الله يتي فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار. To su Allah yake magana, amma tunda Qur'ani ya gaya maka wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi. Don haka a sai kenan Allah yana magana da wa'anda suka gaskata Muhammadu Rasulullahi da aikin da ya turo shi da shi. Ba ka ba auren mushrika, ba ka ba auren me yake da suna Ahlul kitabi wa'anda suke danganta kansu da Kirista. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, yace ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibance su daga cikin ku to yana fa tare da su. Sannan kuma kaga kenan duk abin da Allah ya ce maka shirka, to shi fa Kirista ya kai makura shi ma. Domin wanda ya ce Allah yana da ɗa, ya ce Allah yana da ɗa, to ai an gama kuma. Abin da Allah yake kyama, ya ce sama da ƙasa sun kusa su rikito, sama ta kusa ta rikito, ƙasa ta kusa ta kece, saboda an danganta ɗa ga Allah. Allah madaukakin sarki ya ce min qablikum, wa'annan da suka zo gabanin sun yi zamani da Annabi Isa, kuma sun yi zamani da Muhammadu, kuma sun tafi akan wasicin da Annabi Isa ya bar masu, wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Bisharar da ya masu da wani ma'aiki wanda zai zo bayansa mai suna Ahmadu, sun aminta da wannan bisharar, sun yadda har cikin jikinsu, su ma sun zama musulmai ƴan uwanku. Allah madaukakin sarki ya ce su ma idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadaƙoƙinsu, Allah yake muhsinina, katangaggu tsararru, ghaira musafihina, ba ƴan iska ba mazinata, wala muttakhidhi aqdani, ba wa'annan da suka riki daduro ba. Allah yake wa man yakfur bil imani, kaji ba, kaji ba, wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafurce wa yarda da Allah, to wa'ancan da suke ce a auren Ahlul kitabi, ahlul kitabin da suke nufin nan sun yarda da Allah, ba su kafurce wa Allah ba.
To Allah ya ce maka wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafurce wa yarda da Allah, faqad habita amaluhu, haqiqa ayyukarsa ta ɓaci, wa huwa fil akhirati min al khasirin, al akhirah yana daga cikin hasararru. Allah kai mana tsari ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anan za mu tsaya sai Allah ya tsawaita mana rai kuma. Allah kai muke roƙo domin tsarkin sunayenka, muna ƙara kai ƙoƙon baran mu zuwa gare ka. Abinda muka yi daidai Allah Ubangiji kai ka so mu da haka, ba iyawan mu ba ne. Allah ka tausaya ka lulluɓe mu da rahamarka da su, ka sa su zama tilan tsirar mu duniya da kiyama. Abinda ka jiyar da mu na littafinka Allah ka ƙara mana imanin tasdiki da shi, imani na gaskiya wadda zai zama sila na samun tsira a nan da tabbaci ɗaya. Abinda kai tanadi na azabarka ga wa'anda suka bijirewa wannan haske, Allah ka yi mana kariya da ita. Allah ka ƙara mana haɗin kai da ƙaunar juna, ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana ƙaunar aikenka da ma'aikinka ya Allah, ka ƙara mana ƙaunar junanmu ya Allah. Duk abin da zai raba mu Allah ka yi mana rowar haka, duk abin da zai ƙara ɗaura zukatarmu akan wannan tsari Allah ka ƙara mana imani da shi ya Allah, ka ƙara mana yarda da shi ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya, ka yi mana buɗi ɓoye da bayyane, ka yi mana buɗin ƙofofin alhairi ɓoye da bayyane ya Allah. Hanyoyin neman abincin mu halal da ke ciki ka wadata mu da su ya Allah, haramun da ke ciki Allah ka yi mana kariya da su. Taron mu nan baki ɗaya Allah kai ka san jarabawa na buƙatu da ka jarrabe mu da ita, babu kuma mai biya sai kai kaɗai. Allah kai muke roƙo ka tausaya ka biya mana buƙatunmu. ‘Yan kasuwar cikinmu Allah ka yi buɗi, ma'aikatan cikinmu Allah ka ƙara ɗaukaka, ka tsare mu a duk inda muke ya Allah. Wa'anda ba su da Allah Ubangiji ka tausaya cikin falalarka ka ba su, wa'anda suke da Allah ka tausaya cikin falalarka su ma ka ƙara musu. Duk abin da zaka ba mu na ni'ima Allah ka kusanta mu da ita zuwa ga neman yardanka da samun tsira nan da can baki ɗaya Allah. Malumman mu da suka yi mana wannan tarbiyya Allah Ubangiji ka yi musu kyakkyawar sakamako, ka tsare musu rayuwarsu, ka albarkace su, ka albarkaci zuri'arsu, ka kauda shedan a tsakaninsu domin tsarkin sunayenka ya Allah. Ka ƙara musu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata ya Allah. Allah ka samu gama lafiya ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ila Allah raghibun, inna ila Allah raghibun, inna ila Allah raghibun, inna ila Allah raghibun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.